Gare shi sai a kira shi irhasi, al-irhasat annabawiya, sharar fagen annabta. Ma'ana duk yadda aka yi nan gaba za a ga wani abu. To a nan ne fa sai kaga an ɗan jazare tsakanin malaman hadisi da malaman sira. Su malaman hadisi su ce sai riwayar da ta inganta, malaman sira su ce sai abin da aka ji. To sai a yi ta artabu. Shi malamin sira zai rawaito, ya rawaito me? Ya rawaito sanda ma'aikin Allah yana ciki, annabawa sun dinga zuwa wajen Sayyida Amina, amma ba ita suke wa sallama ba, annabi suke wa sallama, assalatu wassalamu alaika ya rahmatallah. Ta tambaye shi waye kai? Sai ni ne annabi ne. Me ke tafi da kai? Zuwa ne in yi maka albishir, miki albishir, kin samu rabo da cikin wane wanda Allah yake masa kaza, yake masa kaza, yake masa kaza. Saboda haka ina taya ki murna. Malamin hadisi in yi ji wannan sai ce a mu ai ba mu rawaita, bai inganta ba, musamman da ke abin yana da alaka da annabi, an masa gaisuwa tun yana ciki. To su ba su karɓi wannan ba. Har a zo wata 9 kowane annabi yana zuwa. Haka nan kuma a dinga samun waɗansu mata su zo lokacin saukarsa, Sayyida Asiya ta zo, Sayyida Maryam ta zo, Hurul Aini su zo. Ɗakin Sayyida Amina babu kowa, daga ita sai ita kaɗai, ita kaɗai, mahaifinta baya nan, yayi tafiya yana wata 6 a ciki ya rasu. Su da ga tsohon ciki, ga naƙuda, ga ba kowa. Amma abin da ake cire naƙuda ba ta ji ba, sai dai ban mamaki da ta gani, ta kalli ƙibla sai ta hango katangar Kisra, ta hango kaza, ta hango Baitul Maqdisi, ta ga an mai da duniya flat, ta ga haske, ta ga kyalli, taurari suna sassakowa, ga hankici ya sako, waɗansu mala'iku suka zo da tasa da ruwa a ciki. To kaga wannan malamin tarihi shi sai zai haka ya tabbata aka ba da labari. Wa ya ba da labarin? Ita sai da Amina da abin da ya faru akan da ba da labari. Ka ce a'a sai an samo Albani ya inganta, ai an wuce Albani a wannan gurin. An girme shi. An girme shi. Ko bai inganta ba, hakan ta faru ga annabi, wanda suka rayu da shi haka suka ba da labari. Tunda kai abin da kake takama da shi tadawinul hadith, dan wani hadisi ko ai bayan wafatin ma'aikin Allah da yawa aka ci kasuwar neman ilimin hadisai, aka same su, aka tabbatar da su daga randa aka aiko ma'aikin Allah zuwa ran da ya wafati. To kafin aiko shi me ya faru? Wataƙila baka da hadisin, saboda babu baka inganta shi ba, sai ka ce babu shi, ƙarya ne. Ka koma shi tarihi zaman kansa yake, riwayoyin hadisi zaman kansu suke. Wani lokaci hadisi da riwayarsa takan shigo abin da tarihi ya ambata, wani lokaci shi tarihin yana gaban hadisin, an yi abin ne kafin a fara jam'ul hadisi. To wannan shine abin da malamai suke cewa. To idan abu ya faru ga annabi kafin da'awar annabci, sai a kira wannan abin irhasi. To idan ba annabi ba ne fa, sai a ce to watakila ga wanda ake zaton mashi wilaya, an gan shi tun da ya taso akan harkar Allah yake, ba a taɓa jinsa da wani abu na banza ba, kuma ba annabi ba ne, duk inda za a gan shi akan harkar Allah. To wannan idan wani abun ban mamaki ya faru da shi kuma bai yi da'awar annabci ba, sai a kira ta karama. Kamar wa? Kamar sai na Umar, babban waliyi. Sai na Umaru babban waliyi daga cikin waliyan Allah, yana huɗuba akan mimbari garin Madina, ya tura dakarun yaƙi nahiyar ƙasar Rum ƙarƙashin jagorancin wani sahabi da ake ce da shi Sariyatu. Sai na Umar yana kan mimbari, sai aka buɗe masa jama'ar Sariya, ga can an ritsa su daga inda yake. Allah ya buɗe masa wannan. Menene wannan? Karama ce. Ai ba annabi ba ne, karama ce. Da aka buɗe masa ya gani, sai Allah ya miƙa muryarsa ta tafi zuwa ga Sariya, yana cewa ya Sariyatal jabal aljabala ya Sariya, aljabala aljabala ya Sariya, bi ma'ana usunud ilal jabalati, maza ka nufi Ka je jikin wani dutse da ke bayan kai shinge da shi, shine shingenka. Idan an harbo kibiya, Allah sai ya ɗaga kibiyar sama, sai ta ciki dutse, sai ta rankwashe, sai kibau ɗinsu su ƙare, kai kuma ka bi su naka kibau ɗin da ta kubba. To shi ma sariyan waliyi ne, shi ma sai ya ji saƙon sai Umar daga garin Madina, sai ya bi umarnin kuma aka ci nasara. Wane ne wannan aikin? Ƙudura ce ta hannun karama, saboda abin ya zo jikin wanda ba annabi ba ne, waliyi ne daga cikin waliyan Allah. To wannan tsantsar karama kenan. Sai na Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma wani babban waliyin, ya bai wa Sayyida Aisha dabino kyauta, ba ta zo ta ɗauka ba. A shimfiɗarsa ta ajali ta zo gaishe shi, sai ce Aisha, na baki dabino kwando ɗaya ko kwando biyu, baki zo kin ɗauka ba. Ƙa'idar kyauta, idan an baka kyauta ka yi hauzi, ma'ana hauzi ka karɓi abin da aka baka canza masa guri, baki zo kin ɗauka ba. Idan fa na mutu zai faɗa cikin gadon magada, kuma na ga abin da ba abin da yake da shi, wato ba ki da kowa sai ɗan uwanki ɗaya Abdurrahmani dan sai na Abubakar Siddiqu, sai ‘yar uwarki Sayyida Asma'u gaki, sai ‘yar uwarki da ke cikin mahaifiyarki na gano ta mace ce. A lokacin babu sukarin, amma ya duba ya ga cikin mai ɗakinsa Ummu Ruman mace take ɗauke da ita a cikinta na haihuwa, kuma aka haife ta ɗin. To kaga wannan karama ce. To irin wannan karamomin da yawa sun bayyana ga bayan Allah, ba su yi da'awar annabci ba, ba su kuma yi da'awar cewar mu waliyai ne za mu muku karama ba, don ba a yin tahaddi da karama, ba a yin tahaddi da ita. Mu'jiza ce ake yin tahaddi, ma'ana ni annabi ne, in baka yadda ba me kake so in maka? Annabi zai iya wannan, amma mai karama ba zai yi ba. Sai dai abin yana faruwa a gabansa ba tare da ya sani ba, har ma ya dinga sunkuyar da kai yana to Allah ya kiyaye, to Allah ya kiyaye, ba za haka za ta faru ba. To kaga idan an same shi a jikin bawan Allah zahiru salahi, wanda nagartarsa ta tabbata ta bayyana a idanun halitta, duk inda mummunan abu yake baya zuwa gurin, duk inda aikin alkhairi yake in baka gan shi a gun ba to sai dai wani uzuri ƙaƙƙarfa, kuma kullun kiransa a zo a bi Allah. To Allah sai musu irin wannan kyautar ta wilaya. To idan mutum bai kai matsayin waliyi ba kuma abin ya bayyana gare shi, amma dai an san mumini ne, sai a kira abin ma'una. Ma'una. Idan mota ta taho an kamsa, mota ta ɗaga sama, ta yi wutsalle ta faɗo, an karya wuyan wasu, an karya waɗansu, an gurɗe waɗansu, waɗansu sun mutu, mota ta talitse waɗansu. Sai a ga wani bawan Allah a gindin bishiya a tsone yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ake bai gani ba bai ji ba, shi duk kullum ya gan shi a gindin bishiya a tsone yana istirja'i. Menene wannan abin ya faru? Ma'una ne, taimako ne daga Allah. To idan ya kasa wannan abin mamaki in ya faru, to watakila ba mamaki sihiri ne, sihiri ne. Abin mamaki wanda ba a fiye ganinsa al'adance ya faru ba, sai ya faru, amma a hannun matsafi sahiri. Dama ya ce matsafi ne shi. Sai na Umar dan Abdul Aziz da ta an ce yana inkarin tsafi, yana cewa kai duk tsafi ƙarya ne. Bahaushe ce a'a gaskiyar me shi ne, ni a guna ba gaskiya ba ne, amma a gurin me shi gaskiyarsa ne. Yana inkari. To sai wani matsafi irin wannan ya ji labari, sai ce ni kuwa zan je in gwada masa. Ya ɗauki jaka sai je da ita fadar sai na Umar dan Abdul Aziz. Sai ce ranka ya daɗe, zuwa ne in maka wani wasa dan ka gani ka samun albarka, amma fa don Allah kar ka tambaye ni ya aka yi. Sai ce to yi in gani. Sai ya buɗe bakin jakar, sai ya tura kansa, yana kuɗewa, yana kuɗewa, yana kuɗewa, sai ya ɓata. Can sai dubura jakar ta fara buɗewa, yana turo kai, yana turo kai, sai ya faɗo. Sai ce ranka daɗe, me ka gani? Sai ce abin mamaki na gani, Ashe har yanzu akwai irin waɗannan mutanen, manya-manyan mutanen kirki masu shiga cikin jaka su fito. Sai ce a'a, ta bayan jakan nabi idan ka ne ya nuna mata cikinta na shiga. Ai shine ma'anar sahiru a ayunan nasi. Ai su mutanen shaharatu fir'aun ai suna sihirci idanuwan mutane ne, ma'ana suna yi wa idanuwan mutane su nuna musu wani abu wanda ba haka abin yake ba haƙiƙa. To shine sihiri. Kaga wannan dama yayi da awan sihiri ne, matsafi ne shi. Abin mamaki ya faru daga gare shi. To saboda ba daga Allah yake ba, ba ƙudura ba ce, ba daga hannun annabi yake ba, ba mu'jiza ba ce, ba irhasi ba ne, ba daga hannun wali take ba, ba karama ba ce, ba daga hannun mumini take ba, ba ma'una ba ce, daga hannun matsafi take, to sihiri ne. Wani lokaci ana samun sihirin ya zamanto ba sihirin ba ne, amma bai yi da'awar tsafi ba, sai dai yana da wata da'awa cewa shi fa fajiri ne, tataccen wato ainihin fajiri ne, kuma akan fajircin ma Allah ya goyi bayansa, sai ya ta yin abubuwan ban mamaki kuma abin yana yiwuwa. To wannan abin sunansa istidraji, shine wannan kalmar. Ma'ana Allah ne zai ci gaba da yi maka talala, kai talalatar ka, kuma kai taɓa mutane mamaki, duk abin da kake so ya yiwu abin ya yiwu, amma fa Allah zai kama ka da hujja ne. Allah so yake tattara ka ya kai ka lahira a haka, kar ka samu damar yin tuba. To idan ya kasa istidraji, to watakila ihana ce. Menene ihana? Ya ce muku zai yi abu kaza na tsafi, ko ya ce zai yi muku abu kaza na isgilanci, kuma abin ya ƙi yiwuwa. Ya ce zan fito muku da rana daga gabas, to ai dama da gabas suke hudowa, kuma sai ta ƙi fitowa. To kaga abin da ya ce zai yiwu ɗin, al'ada ta saba abin zai yiwu, amma sai abin ya ƙi yiwuwa. Saboda me? Allah dan ya wulaƙanta shi, ya kaskanta cewa maƙaryaci na idanuwan halitta. Sai ya kalli misali kamar saura minti 3 rana ta faɗi, sai ce bari ku gani yanzu nan ma zan sa rana ta faɗi. Rana sai ta tsaya ta ƙi faɗuwa. Rana ta ƙi faɗuwa, eh, me ya faru? Shi ya ce za ta faɗi, Allah ce ƙarya kake yi. Amma shi ma'aikin Allah mai mu'jiza, idan ta tafi za ta faɗi, sai ya gado Allah, Allah ya mana alfarma, ranan nan ta dawo musallaci la'asar kafin faɗuwar rana. Sai Allah ce to, laqad zahaba nahwal ghurubi fa adbarat, inji mai ishiriniya. Yace ta tafi kamar za ta faɗi. Annabi ce rana dawo mu samu sallar la'asar kafin faɗuwar rana, cikin ada'i kenan ba qada'i ba. Ranar sai ta dawo. Ma'aiki ce to a gaggauta ayi alwala. Aka yi alwala, to a haɗa sahu, aka yi sahu, sai da aka yi sallama sannan ranar ta tafi ta faɗi. Kaga wannan menene? Mu'ujiza. Da haka Allah ke cewa sanastadrijuhum, za mu kama su a hankali a hankali, min haisu la ya'lamun, ta inda ba su yi zato ba, ba su ɗauka hakan za ta faru ba, kuma hakan ta faru, Allah ta'ala ya kama su.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum, Allah ce zan ci gaba da jinkirta musu, sai in baiwa mutum tsawon lokaci, in ba shi dama, in ba shi dukiya, in ba shi tunani, in ba shi yawan jama'a, in ba shi ƙarfin mulki. Amma fa inna kaidi matin, ran da na so in saka masa da makircinsa, to ran nan wannan sakayyar tana da kaurin da ba shi da gatarin sare ta. Duk abin da yake faruwa ga America istidraji ne, ba wai akan gaskiya take ba. Da ta doshi ƙasa kaza ta rushe, ta doshi ƙasa kaza ta rushe, ta doshi ƙasa kaza ta rushe, duk wannan abin da ta yi ba ta yi ne akan tana gaskiya kan gaskiya ba. Ran da Allah ya tashi kama ta, Allah sai ya tsone mata ido da ɗan ƙanƙanin abin da take ganin ƙanƙani ne a idanta. Muna ganin lokacin yayi yanzu. Allah ba zai ƙyale Amurka ta ci gaba da iskanci da kisan gilla da kashe wanda bai ji ba bai gani ba Da da'awar yaƙi yin dimokuraɗiyya, ta kashe shi, ta haɗa ƙasa fitina, ta haɗa ƙasa, ta haɗa 'yan ƙasa gaba, ko rigima ta addini ko rigima ta ƙabilanci, su koma gefe suna dariya, su ɗebe tattalin arzikinku, su rusa muku komai naku, ku zama bayansu ta bayan labule, ku ne masa bauta ba ku sani ba. To wataƙila Allah yana son ya nuna wannan ƙarewa, lokacin ƙarewar wannan abin yayi. Shi yasa ban san kowa ba, ni dai ina goyon bayan Iran, ina goyon bayan daular musulunci, ina son Allah ya ɗora mai kalmar la ilaha illallahu akan wanda baya faɗin la ilaha illallahu. Ina roƙon Allah yanda ya nuna mana ƙarfin mulkinsa akan Abraha, Allah ya nuna mana shi ne Allah akan Isra'ila. Yanda Ubangiji fa'arsala alaihim tsairan ababil, Allah ka turo rundunar mala'ikun da ido ba zai gani ba, hankali ba zai suranta ba, akan Amurka da ƙarfin mulkinta na ƙarya. Allah ka nuna mana ƙarfin ikonka a kanta. Ba ita kaɗai ba, da duk wani wanda yake mara mata baya ko a cikinmu ne, da duk wani wanda ke goyon bayanta ko a cikinmu yake. Allah ba ma goyon bayansa akan goyon bayan Amerika, ba ma goyon bayansa akan goyon bayan Isra'ila, ba ma goyon bayansa akan goyon bayan Yahudanci da Yahudawa. Mu muna goyon bayan wanda yake goyon bayan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da kalmar shahada da manzan Allah ya kawo duniya, muna goyon bayansa. Don haka Allah ta'ala da ya ce sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun, Allah ka nuna mana ƙarfin wannan ayar akan Amerika da masu goyon bayanta. Yanda Ubangiji ya nuna wa wato ainihin daular maguzanci da daular Nasarawa ta lokacin jahiliya, ma'aikin Allah ya ci nasara a kansu. Allah ka nuna mana irin wannan izar, wannan kalmar ta tauhidin ta ci nasara akan wanda ke goyon bayan maguzanci ko kafirci, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ke cewa wa umli lahum, ina jinkirta musu ne, inna kaidi matin. Allah baya da kaidi, ba shi da kaidi. Ma'anar kaidi shirya makirci, to Allah ba shi da wannan, amma yana shirya warware makirci, yana kuma shirya maidawa mai makirci wato ainihin makircin kansa. Saboda haka inna kaidi, haƙiƙa sakayyar makirci da masu makirci su ƙulla wa kansu, sakayya ta gare su matinun, wannan sakayyar mai kauri ce. Na'am.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Allah yake cewa mamaki, kafirai suna jinkirin musulunta, suna jinkirin karɓan kalmar shahada. Shin na dai san baka tambayar su lada? Shi kwa ɗan adam abin da ya tsana ba ni ba ni. Shi Bahaushe abin da ya ce, baka ce mutum neman kuɗi baka ce zo in taya kan muka ce sunan kawawa. Allah ne kaɗai baka roƙonsa zai fushi da kai. Amma ɗan adam ran da ya ma alkunya ya ma kara zai baka, gobe zai ma kara zai baka, jibi zai jinkirta ba zai baka a lokacin ba, gata zai ce wani a dinga yi wa rayuwar wannan haƙuri. In ka ce malam na fa gaji ba fa zan iya ba, ni fa ba Allah ba ne, saboda ka dame shi. To shi yasa Allah ta'ala yake cewa am tas'aluhum ajran, ko kana tambayar su lada ne akan isar da ake. Dan adam ba fa ya san a roke shi abu. Fahum sai suka zamanto min magaramin, cikin wannan abin da za su baka shi, musqaluna, suka ji nauyin wannan abin ya hana sun imani. Ma'aikin Allah an san ba haka kake ba, amma ana son a gaya ma psychologiya al'insaniya ce, human psychology. Dan adam haka yake, in dai zai roƙe ka abu ka bashi kana jin daɗi, wata ran za ka bashi ka damu. Wani mutum ya kuskure bai sani ba, wai irin abokin wasan nan nasa ya ce, dan kai dan matarka ɗaya duk abin da kake ci a gidanka kullum ka zo in baka. Ya ce ba za ka iya ba. Da kai sai matar ta haka Ko nama da zuma za ku dinga ci kullum, ku zo ku dinga karɓa. Ce ba za ka iya ba. In kuma ba haka ba, ka yi alkawari, kuma alkawarin da zan gaya maka za ka yi mun. Sai ce neman alkawari. Ya ce dan Allah kullum in na zo ne sallama, ka fito ka sunkuya ka danke ka saka ban ƙasa nake so, ka sunkuya ka danka ka bani, kuma ka san ƙofar gidanka. Sai ce aikin ba zai yi ko kuɗi ma zan baka bare ƙasa, a fara daga gobe ka zo ka same ni a ƙofar gida ina jira ka zo ka ɗauka karɓa. Ya fito ƙofar gida ya gashi zuwa. Me karɓan ƙasa ya zo, salamu alaikum, ina gajiya ba gajiya, to ka zo karɓan ƙasan ne? Eh. Ya sunkuya ya ɗauka ya bashi danki ɗaya ya tafi. Ana haka, ana haka, ana haka, sai mutuntaka ta fara shiga. Yana gida aka yi sallama, yau bai fito ya riga shi ba. Waye? Wane ne? Kai, wane ya fiye na ci wallahi. A ce da shi na shiga banɗaki ina zuwa. Ya ɗan da lokaci minti 5 minti 10 ya fito. Ya da kashi, eh to madalla, sun kuya ya bashi. Ana nan, ana nan, sai ce a ce da shi da Allah ya sunkuya ɗiba. Sai ce a'a, cewa na yi alƙawari muka yi za ka fito ka ɗiba ka ban. To ka shi da Allah ya ɗibi ta ƙofar gidansa, ni na gaji. Ƙasa wanda za ka ɗauka ka danka ka ba mutum yau ka gaji, to ina ga abin hannunka da ka sha wahala, ka sha gumi, ka sha raɓa, ka sha baƙunci, wani lokaci mota ta yi haɗari ka karye, aka yi sa'a ka gyaru, ka tara wannan abun, wai wani ya zo yana jira sai ka samo ka bashi. Ɗan adam ba za ka iya wannan ba. Saboda haka ashe psychology na ɗan adam haka ɗan adam yake. Wanda yake mai karamcin da ba haka ba, ba su da yawa. Wataƙila wani mawaƙi sai ya yaba wa wani sarkinsu da yake mai kyauta, wai da ake ce da shi Zabarukan, yana yaban wani sarkinsu, yana cewa tarahu iza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'iluhu. Idan kaga sarkin nan nawa sanda ka zo karɓa wajensa yana murmushi yana jin daɗi kamar ka kawo masa abin da ka zo karɓa. Ka san idan kana da yara a gida, sai aka yi sa'a wani ɗan uwanka zai shigo ziyara ya ga lafiyar ku, zai shigo da 'yan sababbin naira 10 10 ko 'yan naira 50 50 ko 'yan naira 100 100. Zai shigo, a'a ina gajiya, a shigo ku zo ku gaida abban kuwa ne, ina kwana abba, lafiya kalau, ina gajiya, a yi wasa da dariya, za a tafi. Sai ce to ga wannan in za a je makaranta gobe, a sai alewa, ya ba sababbin naira 50 50. Dan Allah bayan kwana 10 ko bayan sati 2 idan wannan mutumin ya dawo, wani irin oyoyo wani yaron za su yi masa? Sai kuma ya raba masa naira 100 100 sababbi. Dan Allah idan ya dawo bayan tsawon lokaci, ai irin oyon kuma daban, saboda me? Ai ya kawo masa abin da suke nema ne. Ko kai ɗin nan malami wanda ka fi kowa son kyauta, ka san malami yana son kyauta a rayuwa, shi baya kyauta amma yana son kyauta. Eh, malami sarkin son kyauta. Ka san muryar sallamar wanda in ya kawo cewa zai ga wannan. Ka san muryar wanda in ya zai ce alga ta malam wallahi zuwa na yi haka muka kwana jiya. Ka san muryarsa. So da haka idan ka ji muryar wanda in ya zo cewa zai ungo, wataƙila sai dai a hanyar daga cikin gida zuwa ko gida ka ƙara sa rigarka, daga cikin gida zuwa inda za ka same shi a hanya za ka sa rigar, gaggawa kake ka fito, kar wani yaron ya ce ai baya nan ya koma. Amma idan wanda ya zo ne ta za ka ce ina zuwa, sai ka tashi ka yi miƙa, ka shiga ban ɗaki, ka gama zarafinka, ka yi alwala, ka ɗau riga ka sa, ka duba ɗan nawa ne a kusa saboda ka san kwanan zancen ka sako aljihu, ka fito ka zo ku gaisa kana shan lemon tsami kana haɗa fuska. To kaga wai wanda ya zo karɓa ne kake murna da shi kamar wanda ya kawo maka abin duniya ne. Ya ce haka sarki na yake. Tarahu ka gan shi, iza ma ji'tahu, in dai ka zo masa mutahallilan yana nishaɗi yana walwala, ka annaka kai ka ce kai tuɗihi ka kawo masa ma anta sa'iluhu abin da ka zo roƙa. Ɗabi'ar ɗan adam haka yake.
Ɗan adam yana son alheri, yana kuma son ya ji alheri, yana kuma son ga alheri ya mamaye kowa, in ba wanda Allah ya sanya wa cutar hikidu ko hasada ba. Saboda haka Allah ta'ala yana nuna mana wannan psychology ɗin ne cewar me ya hana kafiran nan ban gaskiya ne, ko ana tambayar su su biya ladan aike ne. Kaga ashe an san annabi baka tambayar su su biya ka ladan isar da saƙo. To amma me ya kawo jinkirin ban gaskiya ɗinsu? Wataƙila raban nasu ne yake nesa, wataƙila sai an ɗan sha wahala, ko sai an je yaƙi, ko sai an haɗu da ciwo, ko sai an ga haza tukuna sannan a dawo a bada gaskiya. Na'am.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahum ilmul ghaibi, ko suna da wani ilimi ne wanda Allah ya rubuta a lauhul mahfuz wanda ke cikin gaibu, sun leko sun ga haka ɗin ne, wato cewa wato ainihin abin da suke faɗa ɗin gaskiya ne. Fahum ya katubuna, sai gashi suna faɗin abin da suke faɗa na yin shirka, na kuma nuna wa Allah cewa yana da abokin tarayya. Na'am.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Dan haka fasbir, ya ma'aikin Allah, ka yi haƙuri li hukumi rabbika, da irin hukuncin da Ubangijinka ya yi gare su. Ma'ana kai aikin da aka baka shine kira zuwa ga addini. To kenan yanzu ƙofa ce da take da sakata ta ciki kuma take da alharga daga waje, aka sa kwaɗo aka kulle aka danka maka makullin. To aikinka ka zira ɗan makullin nan, ka buɗe, ka zare kwaɗon, ka buɗe alhargar, ka danna. Idan an cire sakatar ta ciki sai ka shiga. Ma'ana idan ka danna shiriyarka sai ta shiga. Amma idan na cikin bai zare kwaɗon ba sai a yi ta dannawa, a yi ta dannawa, gashi an buɗe kwaɗon an cire alharga, a yi ta dannawa, shiriyar taka ba ta shiga ba. Saboda me? Na cikin bai zare sakatar ba, shine Allah. Da ya zare sakatar zuciyar kana faɗa sai ka ji abin kamar sai na Abubakar Siddiqu, ba tantama ba ja. Ya ce Abubakar, ya ce na'am. Ya ce Allah ya aiko ni da addini na gaskiya, a daina bauta wa gumaka, a bauta masa shi kaɗai. Ya ce haka ne, na yarda. Ba ja. Me yasa yayi wannan? Malamai suka ce sansa da annabi ne yasa ba zai iya wa annabi musu ba, ba zai kuma iya ƙaryata annabi ba. Ashe shi sai Abubakar imani ne, wato ƙauna ce ta sa shi imani. Tsananin sansa da annabi, ya ga babu yanda za a yi annabi ya zo masa da magana ta ƙarya, ba yanda za a yi annabi ya zo masa da magana da ba haka take ba. Saboda tsananin sansa annabi ba zai taɓa faɗin abin da ba haka ba. Ko sai ce to, shi yasa yake musulmin farko a maza manya. Ya ce wa Sayyida Khadija, to ga fa abin da ya faru, Allah ya aiko ni da addini na gaskiya. Ta ce ai tun abin da ya faru a zamanka a kogon Hira na ga alama. To ta ba da gaskiya. Zaid ibn Harisa, to kai Zaidu kana aiki a cikin gidan nan, zo ka ji, ka ji, ka ji, ka je. Ce to sai na Aliyu, kai ne mai ƙananan shekaru a gidan nan, don haka ka ji, ka ji, ka ji abin da ya faru. Ya ce to. Sai na Abubakar sai ya samu sai na Usmanu, ya ce Usmanu bin Affan, ka ga dai tsakaninmu da kai ba wasa, ka ga bawan Allah da muka taso tare da shi nan Muhammadu Amin, to kaji, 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 to ni fa na ga gaskiya ne abin nasa. Shi ma ya ce to. Haka aka yi ta yi. Kaga tsananin ƙauna sai ya sa imani. Sai na Umaru sai bayan shekara 5, sai bayan shekara 5 a ƙadiyar fasada abi matu Umar wa a'rid anil mushrikina, yassa Sayyida Hafsa ta musulunta bai sani ba. To wata rana Sai addu'ar ma'aikin Allah ta faɗa masa cewa Allahumma ayyida hadha dina bi ahadil umaraini, Allah ka karfafi wannan addinin da ɗayan umarai guda biyu, ko Umar bin Khattab ko Amr bin Hisham. Ɗayan waɗannan Allah ka sa su musulunta. Sai addu'a ta faɗa masa, amma bata fito a fili an ganta ba sai lokacin da ya fusata akan ya je ya aikata abin da zai aikata na mugun aiki ga ma'aikin Allah. Sai ke cibus da wani mutum, sai ce ai kafin ka fara daga kan shi ga ‘yarka can ita ma ta bi. Ya danna ya shiga gidan, aka ce tana karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani, sai ta ɓoye masa. Sai ce me yake karantawa? Ta ce irin abun nan ne da aka ce an saukarwa annabin nan na zamanin nan, to nake karantawa don in ga menene a ciki. Ce ban in gani. Ai yana karantawa sai zuciyar sai ta buɗe, sai imanin ya shiga. Sai miƙa mata, ya ce dama haka kuke jin daɗin rayuwa? Ta ce au, kai kwanto kake har yanzu? Ya ce ai ban ji daɗin abun ba sai yanzu zuciyata ta samu nutsuwa, bari in je in musulunta. Lokacin ana kiran sallah ko ana ibadar Allah a ɓoye. So da kamar sai na Umar ya je Darul Arqam bin Abil Arqam, sai ya bayyanar da musuluncinsa. Kuma aka za a tashi a yi sallah amma a ɓoye. Ya ce ba akan gaskiya muke ba ne? Ce gaskiya ne. To a fita waje a yi mana. A'a, ai a Makka ba a yi mata haka. Ya ce a'a, ai tun da gaskiya ne sai an yi a fili. Sai aka danno gindin Ka'aba, an challa sallah, kabbara za a tada sallah, sai ku aka fito yiwu. Sai Umar yana gaba da takobi, a ƙara so mana, ba labari, kowa sai koma gida. To kaga ashe Allah ta'ala yana son ya ƙarfafi addinin nan a hankali a hankali a hankali, har a zo a yi hijira, har a zo a yi fatahu Makka. Makka ma gaba ɗaya a fafake ta duk gefe, kowa ya musulunta. Awalam yarau anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha, ba kwa gani ne mun cinye ƙasa ta gefe? Makka sanda aka je sun aika da neman taimako da neman agaji da dakarai ƙasa, ina ai mun musulunta, ku kai ne kuke wahalar kafirci har yanzu. To sannan su ma suka musulunta. Ƙarshe ma'aikin Allah sai da ya sami yanda yake so. To don haka Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri ya kai wannan shugaba, li hukumi rabbika, ga hukuncin da Ubangijinka zai yi, zai bi al'amarinsa ne cikin hikima, cikin hankali, cikin hankali. Wala takun, kar ka zamanto mai gaggawa, ka sahibil huti, kamar annabi Yunus, izna da rabbahu, wanda ya roki ubangijinsa, wa huwa makazum, yana cikin halin bacin rai, sun ki imani. Me ya faru ga annabi Yunusa? Ya zo a cikin suratul Safati, ya zo a suratul Anbiya'i, ya zo a suratul Qasasi. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, sun ki imani. Sai ga to Allah zai iya azabtar da su, gara ya bar garin, amma rigimar Allah bai masa izini ba. Allah bai masa izini ba, kuma ba zai bar ƙasar daga inda yake fada inda zai je din ba sai an shiga jirgin ruwa. Ya shiga jirgin ruwa, an yi lodi, an fara tafiya, jirgi sai fara tangal-tangal. Sai mutanen cikin jirgin suka gane cewa duk yanda aka yi akwai wani wanda yake yin tafiya balaguro, amma duk yanda aka yi ko dai bawa ne na wani ya guje wa ba ubangidansa, ko kuma wani mutum ne da yake ɗauke da laifi. Malamai suna cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Al-abrar, manya-manyan bayan Allah, idan suka yi aikin kirki, hasanatul abrari, idan suka yi aiki na kirki, to sayyi'atul muqarrabina, ba wanda ya kasance muqarrabi ne gurin Allah ya fi wannan ba kusanci da Allah, in ya tsaya aikin iyanan, Allah ya ce abin zargi ne a gona, bai karasa ba. Idan matsayinka a gun Allah ya kai kai nafila raka'a 100 kullum, kai tasbihi 1000, salatin annabi 1000, hailala 1000, kullum ka saba kana yin wannan, ran da kai nafila raka'a 10, Allah sai ce wani ya fara lalacewa.
Wani ya fara lalacewa. Amma wanda yake kwana a gidan giya, a gidan caca, yau sai ya yi sallar isha, ya yi shafa'i da wutiri, ya yi kwanciyarsa, Allah sai wani ya fara zama mutumin kirki, madalla da wani. Shi kuma wancan me ya faru? Ai komowa baya yayi a harkar ibada. Shi kuma wannan farawa yi a cikin ci gaba da ibada. Idan annabawa suka yi wani abu, yanzu dai ni ko kai, dan kana wa'azi wani ya baka haushi, ka tashi ka tafi lafiya kalau, tsakaninka da Allah ba matsala. Wataƙila Allah sai ce to madalla da baka zauna kunnanka ya ji wata bakar magana tsakaninka da tsakaninsu da Allah ba. Allah sai jinjina maka. Amma annabawa idan suka yi haka, a gurin Allah sun yi laifi. Kana jan hankalin mutane zuwa ga imani, suka ƙi, sai ya sa ka shiga mota kurin ka tafi Abuja, ka ce bari in koma can, wataƙila can za su fi karɓar sunna, bari in koma can. Duk ƙauyen ku ba su karɓi sunna ba, amma ka tafi Abuja raba sunna. To in ka koma can shikenan, baka yi laifi ba. In Allah sa su karɓa, su karɓa. Amma dai nan gida inda kake nan ya fi cancanta ka tsaya, dan a nan ‘yan uwanka da danginka suke, aljanna kake kwaɗayin su samu, su ya kamata ka fara tallatawa su karɓa kafin na nesa. Shi yasa aka ce da ma'aikin Allah, wa anzur ashiratakal aqrabin, ka fare wa danginka makusanta kyautar rabon aljannan nan. To Annabi Yunusa sai ya guje, jirgi zai kife, aka ce a yi ƙuri'a. Duk wanda ƙuri'a ta faɗo akan cewa shi ne mai laifin, za mu jefa wa kifi nama ne kawai. Sai ku ta faɗo kan Annabi Yunusa, suka ce shi ne, shi ne, shi ne, aka tilla shi ruwa. Ashe Ubangiji zai bashi ya yi tarbiyya ne, zai yi halwa ne. Sai aka biyo masa ta nan, aka jefa shi a cikin kifi, kifi ya haɗe, amma bai tattauna shi ba, kuma bai shiga cikin matsi ba. A cikin kifin Allah yana turo masa abin da zai ci da abin da zai sha. Ya yi wannan zaman na kwanaki masu yawa, amma me yake yi? Halwa. Wane ismi yake ja? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi yake ta yi, shi kuma shine wurin halwar tasa. Ubangiji da ya tarbiyyance shi, ya karɓe shi, ya ga ya kai inda ya kai, sai aka ce kifin je bakin kogi ka jefa shi waje. Sai ya jefa shi waje. Amma zamansa a cikin kifi babu irin iskar da yake shaƙa, oxygen da nitrogen. Wataƙila irin abin da jikinsa yake so yanzu ya ginu ya zama wani irin gaggan jiki ta filin sararin duniya, ba irin sai yake samu ba, amma dai yana da rai. To saboda haka sai da ya ƙara murmurewa, ya murmure, ya murmure, sai ya gano ashe waccan hijirar da ya yi ba da izini ba ita ce ta jaza masa. Kuma hikimar Allah yana son ya tarbiyyanci zuciyarsa ne ya sake zama wani mutum na musamman wanda ba zai irin wancan aikin ba. Ma'aikin Allah da Allah ta'ala zai rantsar da shi a matsayinsa na annabi, me ya faru? Ai Jabalun Nur ya dinga tafiya yana yin halwa. Sai da Khadija tana ba shi guziri, in guzirin ya ƙare ya dawo ya ɗauki wani ya koma. Yana riyada nafsiya, yana ƙara goge zuciyarsa wajen zikirin Allah da kalmar tauhidi da kaza da kaza. Zuciyar ta kibu, wato ainihin ta ginu, ta yi ƙarfi. Aka ce to je ka, amma kafin ka je bari ka ga so man taɓi, shine ikira. Ma'anan zuciyar ta kai ƙarfin da za ta karɓi abin da za ta karɓa, shine ma'anan wannan halwa ɗin. Saboda haka shi wannan cikin kifi ɗin na Annabi Yunusa nan ne masallacin da Annabi Yunusa ya halwa, ya samu abin da Allah ya kaddara masa na wato ainihin madadi. Wataƙila wani ya san madadi, wani bai san madadi ba. Ma'anar madadi wani ƙarfin ruhi daga Allah da zai same ka sakamakon ka miƙa wa Allah kanka gaba ɗaya. To a nan kai ma in Allah ya ga dama sai ka zama wani mutum na musamman, sai ka zama wani mutum na musamman, kamar yadda me, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim suka ambata. Yana cewa me, ma taqarraba ilayya abdi bin nawafili hatta uhibbahu. Bawana In dai ya ci gaba da ƙara neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar yin nafilfili, Allah ce zan ji ina son sa. Nafilfilin suna da iyaka? Ba su da iyaka. Nafila, ‘yan uwa, babu bid'a a cikin nafila. In kaga bid'a ta shiga a cikin farilla ne. Allah a zahar iya raka'a huɗu yake, in ka ƙara ɗaya ka yi bid'a, ban bai karɓa ba. Shine man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddu, ko kuwa man ahadasa fi amrina haza ma laysa fa huwa raddu. Iya azhar huɗu nace, kar kai mun kari. Amma idan aka yi sallar azhar kafin la'asar, nafila raka'a nawa za ka yi? Iya buƙatar ka, iya buƙatar ka. Idan an yi sallar isha har ma na manta na yi shafa'i da wuturi, ina son zan yi nafila cikin duhun dare, iya raka'a nawa zan yi? Iya buƙatar ka, iya buƙatar ka. Na riga na yi wuturi fa. Ai malamai sun ce wala yamna'u witru alqiyama dulal laili, wuturi baya hana kwanan sallah, sai dai ba za ka sake maimaita shi ba ne kawai. Amma ka yi sallarka, ka yi shafa'i, ka yi wuturi, kuma ka tashi cikin dare za ka sake nafilfili, yi sallarka iya buƙatar ka. Kada wani ya zo ya ce maka annabi bai taɓa wuce raka'a 11 ba, kai ma ka tsaya iya raka'a 11. In yi haka ya taƙaita ma. Shi annabi raka'a 11 da yake yi, ya yake yin ta? Ba za ka iya yin ta ba fa. Sai da Abdullahi ɗan Abbas ya nuna yadda ake yin ta. Ya ce muna tare da ma'aikin Allah wata rana cikin dare, ya tashi zai yi nafila, ni ma sai na kama alwala na zo na bi shi. Da ke nafila ce zai sallah, zai limance ni ne na'ibin wato mamudinsa, sai na tsaya ɓangaren hagun ɗinsa. Sai ya kama ni ya zagayo da ni ya dawo da ni ɓangaren dama. Ashe yanda ake tsayawa tsakanin liman da mamu, liman yana ɓangaren hagun ɗin mamu, mamu yana ɓangaren daman liman. In iya su biyu ne, iya wannan za a yi. Ya ce aka yi fatiha, ya kama baƙara, ji nake hizifi ɗaya zai yi, na ji ya cinye wannan hizifi 5 ɗin, bai yi ruku'u ba. Ya kama Ali Imrana ya cinye ta gaba ɗaya, bai yi ruku'u ba. Ya shiga suratul Nisa'i ya cinye ta, bai yi ruku'u ba. Da ya shiga Ma'ida sai da ya kai ƙarshen ta sannan ya ruku'u. Kuma da aka yi ruku'un aka tsaya aka daɗe. Ya ce na ji kamar jiri zai kama ni, sai annabi ya ɗago. Da ya ɗago aka tsaya aka ta wa Allah tasbihi da tsarkakewa, aka tafi sujjada. A sujjadan ma aka daɗe. To da hakan yake raka a 12, kuma ba fa aljanna yake nema ba, shi mai ba da aljanna nema. To kuma kai kana neman aljanna, kuma sai ka tsaya iya raka a 11 kai, saboda ai ma za da Rasulullah sallama la fi ramadana wa la fi ghairihi aksara min 11 raka'atan. Ma'aikin Allah ko a ramadana ko wajen ramadana bai taɓa wuce raka'a 11 ba. Shi yasa mu idan goman ƙarshe ta zo to babu tarawihi, in ana so a tafi a zo a fito tahajjudi. Ba ya ce mata annabi ya tahajjudi. Ina aka samu tahajjudi? Istinbadin malamai ne. Oh, ashe ya halatta wani malami ya yi istinbadin wata ibada gare ka, ya shar'anta ma ita, ka karɓe ta har ma ka mai da ita tafi farilla. Kuma wannan malamin bai yi laifi ba, saboda me? Ai shi kun haɗu wajen fahimta. Eh, kun haɗu. Ai fahimtar mu ɗaya, tunda ya ce ayi to na yadda ayi. Amma shekara 1300 da rayuwar ma'aiki kakaf ba wannan sallar ta tahajjudi. Amma akar makallahu idan an yi tayi tayi. Akwai lada? Eh, akwai lada, na yadda. Saboda me? Bidi'a ce mai kyau. Amma a gane tarawihi zaman kansa yake, tahajjudi zaman kansa yake. Yin tarawihi baya hana tahajjudi, yin tahajjudi baya hana tarawihi. To ai su sun hana a yi tarawihi saboda wancan hadisin na ma'aikin Allah da bai taɓa wuce raka'a 11 ba. Idan kai raka'a fiye da ka fi annabi yawan ibada kenan. Eh, A Ramadanu kaɗai ake tarawihi. Idan Ramadanu ta fita, tarawihi ya fita. Amma tahajjudi, ma'anan tahajjudi, kai bacci da daddare, awa 2 ne, awa 3 ne kana bacci, ka tashi kai nafila, ko kai kaɗai ko a jam'i, sunan wannan tahajjudi. Kullum kana iya yin abinka in kana so. To amma a tara mutane, a sa sauti, a killace iya abin da kowane mai jan sallar zai ja, a yi ƙoƙari a yi hatamar Alƙur'ani a wata 10 kullum a hizbi 6, wata bidi'a ce mai kyau wanda duk yayi ta akwai lada. Saboda me? Ai dama sallar da ita, amma tsarin da aka kawo ne wani tsari ne wanda da can babu shi, amma yanzu an kawo shi, shi ma ya inganta idan an yi da lada. Saboda haka ba zancen idan za a yi tahajjudi ba za a yi tarawihi ba, a'a, a yi tarawihi kuma a zo a yi tahajjudi, wanda duk ya sami iko ya haɗa duka biyun ya aikata. Tahajjudi kuwa bayan sallah ma kuna iya ƙago wata sabuwar bid'a a ci gaba da yi ba fashi har shekara ta zagayo, ya halatta, ba wanda zai hana ka, ba kuma zai ce idan ka yi babu lada. Bai isa ba, ladan a gurin Allah yake badawa ba a gurin ka ba. Saboda haka istinbadi ne. Me istinbadi? Ka ƙago wata ibada daga cikin wata ibada, saboda nafila ce. Saboda haka ita ko nafila tsakaninka da Allah za ka yi ta ne iya buƙatar kusancinka da Allah. To ma'aikin Allah sai ya ce, Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi, ma zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta ta hanyar aikata nafulfuli har sai naji ina son sa. Yace fa iza ahbabtuhu, idan na so shi inji Allah, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allati yubsiru biha wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabdushu biha wala in ista'azani law izannahu. Wata riwayar wala in ista'aza bi law izannahu. Yace bawa na in dai zai ci gaba da neman kusanci da ni ta hanyar yawan yin nafulfuli, yace zan ji ina son sa. Idan kwa na ji ina son sa, yace zan ba shi aron wani gani da zai gani da shi, abin da zai gani ba kowa zai gani ba. Zan ba shi aron ji da zai dinga ji da shi, abin da zai ji ba kowa zai ji ba. Zan ba shi aron wani ƙarfin hannu da zai yi riƙo da shi, abin da zai kama ba kowa zai iya wannan kamun ba. Zan ba shi aron wata ƙafa da zai taka da ita, in ya ga dama sai ya taka ruwa, saboda aro na bashi. Na bashi aron wani ƙarfi na ƙafa wanda yanda ka sallama wa Allah haka Allah zai maka mu'amala. Shehu Abdullahi Gwandu ya kawo wata kissa na wani mai bin kwakwafin a yi karatu mai kyau kar a bata karatu. Ya zo ya samu wani mutum, wata gyatuma ce ma tana alwala, amma sai kamar bata iya alwala sosai ba. Sai ce, baiwar Allah, baiwar Allah, ai ba haka ya kamata ai ba, kaza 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 kaza. Ya gyara mata. Malami ya ja almajirai aka yi gaba. Ya je sai samu kogi, duhu ya ƙwace, babu masu komin da za su sa shi da almajiransa a cikin komi, in sun hayar da shi ya biya su lada. To ashe ita waccan matar kawai ta yadda da Allah ne saboda shi ne Allah, ba dalili. To da haka to ta same shi a bakin ku, ya ce alga ta malam, baka haye ba? Sai ce ban haye ba. Me ya faru? Ya ce masu jirgin ruwan gashi ga komin a bakin kogi, amma sun riga sun ɗaure abinsu, ni kuma ban iya ruwa ba, bare in ja komin mu shiga da shi in hayar da mu. Ta ce baka iya ruwa ba? Ya ce ban iya ruwa ba. Ta ce to sai ka taho, bismillahi, ɗab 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 ta haye. Ta ce sai ka taho. Baiwar Allah yaya? Ta ce ba kai kake neman Allah da dalili ba, shi yasa ya barka sai ka samu dalilin zai tsallaka da kai kogi. Ni ko Allah shine dalili na, saboda shine Allah na da shine Allah.
Saboda haka ba na zaton ruwa zai nutsar da ni, ba ni da wannan zaton, bari ma in yadda. Saboda haka na taka sai ka taho, ka je ka ci gaba da neman Allah da dalili. To kaga ashe shi Ubangiji maɗaukakin sarki wato yana son bawansa ya bi shi kawai ido rufe, kawai saboda Allah shine Allah, ko baka samu dalili ba kawai ka bi Allah. Saboda haka Annabi Yunusa sai Allah ta'ala yake cewa ya damu da ɓacin rai da ya shiga saboda mutanensa sun ƙi imani da shi, ya guje musu. Shi kuma addinin Allah sai ya ƙaddara kowane abu yana buƙatar izini. Shi yasa masu karɓar lazimi sai su zo karɓar lazimi saboda ai izinin kenan. Duk wani abin da haga in dai na kirki ne to akwai izini a ciki. Hijira da ma'aikin Allah zai yi sai da ya fare wa sahabbai izini suka tafi, shi kuma Allah ya masa izini sannan ya tafi. Kaga abin da ya raba zina da aure ai izini ne. Wannan akwai izinin waliyinta, ya yi izinin ya baka aurenta, ka nema ya baka, kuma abin da shari'a ta ajiye an karɓa, ka bayar an karɓa, shikenan. Amma da ba wannan izinin ka kusance ta zina ce. Amma ai duk aikin iri ɗaya ne, sai dai bambancin wancan da wannan, wancan da izini, wannan ba izini. Abin da ya raba ciniki da sata izini, da ka danka masa kuɗin ya ɗauka, ma'ana da ya baka kayan ya yi ma izini ka tafi da shi, ko ka ajiye in ka dawo ka ɗauka. To duk abin da ka same shi da izini mai kyau ne, abin banza shi ne ba izini. To Allah ta'ala sai ce fasbir, ka yi haƙuri li hukumi rabbika, da hukuncin da Ubangijinka ya yi, wala takun kar ka zama ka sahibul huti, kamar Annabi Yunusa izna da rabbahu, wanda ya roƙi ubangijinsa afuwa da rangwame da tasbihi, wa huwa makzum, yana cikin halin baƙin ciki. Shine Shehu Allah ya ƙara masa yadda da yake ba da comparative tsakanin annabawa da shugaba sallallahu alaihi wasallam a ayoyin da suka yi magana akan Isra'i da Mi'raji da ganin da annabi yayi wa Allah, sai ya ce fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi wa rusul ma'utu. Yace abun kallo, ina ma kowa ya je waccan fada ta Allah ga abun kallo, ina ma an samu damar leƙawa wannan fada an ji maganar zatin Allah, kai kunne ya ji abu wanda ma'aikin Allah shi kaɗai ya samu, amma wa rusulu ma'utu, manzanni ba a ba su wannan ba. Ya ce fa aina duwan minza wa aina kalimuhu wa aina allazina ja wa majruhul hutu. Ina maganar wato maganan bilwadil muqaddasi duwa, iznadahu rabbuhu bilwadil muqaddasi duwa. Annabi wa kenan? Annabi Musa. Wa aina kalimuhu, ma'ana wannan gurin da aka yi magana da shi, ina gurin, sannan ina maganar. Wa aina lazina ja, ina wanda yayi munajati da Allah, wa masjiduhul hutu, a cikin wani masallaci, amma masallacin shine cikin kifi, a nan yayi munajati da Allah. Kaga shi ma'aikin Allah ai fada aka kai shi, aka gaya masa abin za a gaya masa, wani abin aka ce ka isar, wani abu aka ce bakin ka kanin kafa da kai shiru kada ka faɗa. Fa auha ila abdihi ma auha. Amma Annabi Musa dukkanin abin da suka yi da shi da Allah a wannan dutsen Dur Sina'a, sai da Allah ya faɗa da manya-manyan baki da wasali. Allah sai da ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ku tambayar ma sai da Allah ce, sai da kun ji tambayar da ne masa, menene a hannunka ya ka Annabi Musa? Kuma ga amsar da ya bani, qala hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, nakan dan dogara akan ta, wa ahushu biha ala ganami, nakan kaɗo ganye wa dabbobi na su kiwo, waliya fiha ma'aribu ukhra, sannan akwai sauran bukatu da ake yi da sanda, ko in farauci naman farauta, ko in kashe abin da zai zalunci wani ko cuta, wannan shine ma'aribu. To cewa waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma Allah baya son wannan. Au Har sandar tana taimaka ma kana yin wani abu, ba Allah ne yake taimaka maka ba? To alqiha, to jefar da ita, muga kuma wa zai maka wani abu. Kaga an tafi wani karatun can daban kuma. Qala alqiha ya Musa, jefar da ita tunda tana taimaka maka. To amma fa alqaha, da ya jefar da ita, fa iza hiya hayatun tas'a, sai ta koma macijiya. To kuma wani karatu zai dawo, an bar wancan ilimin, za a dawo wannan ilimin. To macijiya ce kai, to ɗauke ta mu gani. Sai ya ji to in ba dai Allah ne can ɗauke ta ba, ya zan ɗauki maciji? To da ya miƙa hannu saboda imani, Allah ce ɗauki, ya ɗauki, sai ta koma sanda. Ka san abin da ya sa ne maka wannan? Za ka tafi zuwa ga Fir'auna innahu ɗaga. Ka je ga wajen Fir'aunu, ya yi ɗagawa, ya ce shi ne Allah, ni kuma na san in ji Allah ce ni ne Allah. Allah ya san shi ne Allah, ba Fir'auna ba. Ka je gurinsa. Annabi Musa sai ga aiki ne mai nauyi. Yanda na san Fir'auna a garin Masar da yanda yake da cibayyo da ‘yan gaya wa jini na wuce da wato ainihin dakaru masu cin naman mutum ɗanye, a ce in je in sauke shi daga wannan karaga ta Allahntaka, aiki ne faja. Amma Allah ina roƙon alfarma, rabbi ja'alni waziran, Allah ka bani mataimaki. To aka ce a nan fa san kai ya shigo, kuma ya halatta a yi san kai. Waje alli waziran, Allah ka bani waziri mataimaki. To daga ina? Sai ce a min ahli, a cikin dangina za a ɗauko, ko ma waye a haɗa mu da shi. Ma'ana a zaɓo mu, a sake samu wani annabin ne shi ma a mai da shi annabi irin namu, haɗu mu tafi. To a cikin dangin naka wa? Na san akwai Haruna. Sai ce Haruna akhi, wannan ɗan uwan nawa Harunu, shi ma a mai da shi annabi, a haɗa mu da shi mu tafi. Shi ne Allah ta'ala shi kenan an haɗa ka da shi ku tafi. Amma in kun je gurin Fir'auna da Allah, faqula lahu qawlan layyinan, ku yi masa magana cikin taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, wataƙila ya samu wa'azin, ya samu tsoron Allah. To idan Fir'auna an ce kai masa magana mai taushi, ya bace shine Allah, amma ka tausasa masa. To ina ga ɗan uwanka musulmi da kai ka ƙaga masa abin da yake kace ba kyau, ka zunduma mar zagi, ka zunduma masa ashar, wai ka ce babarka ta cuce ka da ta haife ka tana yar bid'a, kaza kazan ubanta, kaza kazan uwarta, kai ta zunduma mata zagi, wai ta yi maka laifi, ta haife ka tana yar bid'a. Kuma alhali abun ta ka fara ganin in za a yi sallah a yi lullubi, har kai ma kana yaro ka ɗauka kai ma mace ne, za ka yi sallah kai ma sai ka yafo lullubi, baka san cewa mata lullubi suke, maza ba sa lullubi ba. Abun da ka fara koyon lullubi za a yi sallah, abun da ka fara koyon yanda ake tsaftace jiki a kai ma sai ka je ka ɗauki ruwa kai ta fatal fatal, wai amma tana bid'a ka zunzunduma mata zagi. Abun da ka fara ganin la ilaha illallah, wani haka kai ka ji kalmar shahada a bakin da har ka koya. Dan kafin ka ji kalmar shahada a gurin mahaifinka, a gurin da ka fara ji, sanda mamakin ka ya kama ta, la ilaha illallah, sai da ka zubar da ruwan nan, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan ga ya fara tafiya. Abun da ka fara jifa, wai amma mushrika ce, yar bid'a ce, ka zuzzunna mata ashar. To in tarbiyya ce ta addini, ga abin da Allah ya wa Annabi Musa da Annabi Harun tarbiyya da shi. Kuma idan bawa yana neman kusanci da Allah, ya biyo ta wajen iyaye, tunda Allah ta'ala bai taɓa raba bautarsa da bin iyaye ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ko wanda sai ce ihsana, kullum haka Allah ta'ala ke faɗa. To don haka wa huwa makazum, sai annabi Yunus ya zamanto yana cikin ɓacin rai. Na'am.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba dan Allah yayi tadarukinsa da ni'iman nan tasa ba, dama haka yake wa annabawansa. Lanubiza, Allah ce da muka jeho shi daga cikin kifin nan, za mu kawo shi bil ara'i, ƙasa wadda ta kasance sahara, babu duwatsu, babu surkuki, bare ya samu sauƙin zafin rana. Menene a gurin? Ɗan wasu itatuwa ne masu yaɗo kamar tafasa ko garan garma ko yaɗiya ko wato bishiyar dai da ba za ta ja bishiya ta rasa ba. Wataƙila sai wannan bishiyar mai yaɗo ta zo ta ɗan lulluɓe shi, ya dinga samun ɗumin rana da sanyin oxygen har ya murmure ya koma irin yadda yake. Saboda haka lanu biza da sai mu je shi, wato ainihin mu kawo shi mu ajiye shi bil ara'i, a wannan wato ainihin ƙasa mai faɗin gaske, wa huwa mazmum, yana abin zargi daga Allah. Allah yana zarginsa, me yasa ka guje wa mutanenka babu izini? Kaga a nan a gurinmu ba wani abu ba, amma a gurin Allah bai kamata ya haka ba. Na'am.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Fajtabahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu, sai ya sanya shi mina salihina, daga cikin bayin Allah salihai, masu yi wa Allah ta'ala ibada, masu kira zuwa ga addinin Allah, masu kira zuwa ga tauhidin Allah daga cikin annabawa.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ce wa in yakadu allazina kafaru, ko da dai kafirai suna ganin sun yi kusa, sun samu dama, sun samu damar me? La yuzliqunaka, wato ainihin la yuzliqunaka, wato za su yi maka kamun ido. Asalin kalmar a gurin Larabawan jahiliya, idan mutum yana son ya yi ma wani baki, a yanda suke a al'adance sun ce wai al'ada idan an yi tana ci, amma maguzanci ne. Sai mutum ya ƙi ci ya ƙi sha dare da rana kwana 3, sai ya shammaci daidai sanda wannan ɗin zai fito. Suna haɗuwa sai ce wane ya na ga ka lalace? Sai ta mishi ramewa ka gana, sai ce gane kamar rashin lafiya kai ne ka rame haka. Shi kenan ya sallame ka, ya tashe ka daga aiki. Kaga kenan ya kashe ka da baki. To wai kafirai suna ganin za su iya maka haka ya ma'aikin Allah. Ina, wallahu ya asmuka minan nas. Allah yana kare ka daga irin wannan sharrace-sharracen mutanen. Wato kafirai idan sun kusanta, la yuzliqunaka, ko za su yi maka kamun baki, bi absarihim, da idanuwan nan nasu, lamma sami'u zikira, a lokacin da suka ji ambatan da alqur'ani yake yi na tauhidin Allah, da kira zuwa ga imani da shiriya, da kira zuwa ga dangogin ibada, da abin da ya shafi hukunce-hukunce. Waya kuluna, har ma za ka ji suna faɗi don hasada, innahu lamajnun, ai yana daga cikin masu raunin hankali, rashin hankalin ne ya motsa, sannan hakan da ake gani za ta faru ta faru. To a cewa mutum mahaukaci bai yi aikin hauka ba, to wannan sai dai annabawa, ko an faɗa ba za a ga sun yi aikin hauka ba, saboda Allah ya tsare su ya kare su. Amma wanda duk ba annabi ba, in aka yi kuskure aka yi masa sharrin hauka, to wataƙila sai a ga irin abin ya ko na minti ɗaya ne sai ya yi, ko na minti ɗaya ne sai ya yi. Wani mutum ana tuhumar su da laifin kisan kai, aka kai su gaban alƙali, aka samu shaidu, shaidu suka cika, amma guda ɗaya ne ya rage bai ba da shaida ba. In ya cika to haddin kisan kai zai hau kansa. Da ya zo ya tsaya zai ba da shaida, sai mai laifin ne ya ce, ranka daɗe alƙali, za a taimake ni in yi wa wannan mutumin waɗansu 'yan tambayoyi? Sai ce, me zai hana? Amma fa a nan za ka yi masa. Ce, ƙwarai kuwa, a nan zan masa a gabanku. Sai ce da shi, wane ka san ni? Sai ce, na san ka mana, na san ka ƙwarai da gaske, na san ka. Kamar shekara nawa? Ya ce, i to zai kai kamar shekara 25. Masha Allah, masha Allah. Da Allah tun daga sanda ka sani zuwa yau, Baka taɓa haɗuwa da ma'ana motsin ƙwaƙwalwa ba? Sai ce ni ne mahaukaci, ubanka ne mahaukaci. Ni ɗin ne mahaukaci, uban ni za ka sharin hauka maka ce ubanka ne mahaukaci. A ya haƙuri haƙuri, alƙali ya baka shaidar ka. Alƙali sai gane ai wannan mutum ashe shi ya sa da aka yi ka san ni sai da ya gwaggwala ido sama. Shekarar sai da ya daga kai ce kamar shekara 25. Wai wannan abin da yake yi ba a fayyacinsa yake, amma wancan abin da ya yi sai ya sa aka yi ribasin ɗin wannan gwaggwala idan da ya yi, ko duk haukan ne ne. Kaga yi masa sharrin hauka kuma haukan ya same shi. Sai ce a'a ai ba za mu karɓi shaidan. To shikenan a je ya ba da shaida. Kaga ko ya ba da shaida, shari'a za ta soke shaidan ne, sai dai a kawo wani. So da haka abin da ake tuhumarsa da shi yanzu an faɗi. Saboda me? Ba a yi wa mutum sharrin hauka bai yi hauka ba, sau da yawa sai ya yi. Amma Allah ya tsiratar da annabawa duk sharrin haukan da za a yi musu babu abin da yake taɓa ƙarfin hankalinsu. Wa ma huwa alƙur'ani bai kasance komai ba illa zikiru, sai dai abin nan da aka sani cewa zikiri ne, gargaɗi ne, wa'azi ne lil alamina, ga dukkanin duniya. Alƙur'ani littafin duniya ne. Allah ya ba mu albarkacinsa. To alhamdulillah, nake jin mun so mu fanshe minti 20 ɗin jiya ne, amma bata fansu ba. To Allah alhamdulillah mun gode. Allah mun gode maka da karamcin da kai mana. Allah mun gode maka da lafiyar da ka bamu. Allah mun gode maka da sadaka da ka bamu, wato imani ka bamu shi sadaka kyauta. Allah mun gode maka da yawan kwanaki da ka ara mana har muka ga irin wannan lokaci na wannan wata mai albarka. Allah mun roƙe ka, Allah ka biya dukkanin bukatunmu. Allah ka amsa dukkanin addu'o'inmu. Allah ka yi gafara ga magabatanmu. Allah ka sa mana albarka cikin zuriyarmu da iyalinmu. Akwai wani ɗan uwa da muka taɓa zama da shi a can Ɗorayi, ɗazu muka yi waya da shi yake cewa Allah ya yi wa mai ɗakinsa rasuwa jiya. To muna fata Allah ta'ala ya gafarta mata ya mata afuwa. Da kuma shi bawan Allah da na tafi jana'izarsa jiya, Alhaji Malam Magaji, shi ma muna roƙon Allah ta'ala ya afuwa gare shi ya gafara gare su baki ɗaya. Za mu karanta musu qul huwallahu uku uku da salatul fatihi hadiya zuwa gare su, ai qul huwallahu 11 ɗai da salatul fatihi hadiya zuwa gare su. Allah ya sarrafa ladan zuwa gare su. Allah ya yafe dukkanin kusakuransu. Allah ya ninninka dukkanin alkhairansu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu, wal hadi. Dukkanin abin da ya dame mu Allah ya magance mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Dukkanin abin da muke jin tsoro Allah ya ije mana. Dukkanin ayyuka da harkokin mu Allah ya tsaya mana. Magabatan mu Allah ya kai rahama zuwa gare su. Tarbiyyar da suke mana mun gode, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye Allah ya ba mu albarkar rayuwa tare da su, da mu da zuriyar mu da iyalin mu Allah ya ba mu rayuwa mai albarka. Allah kada ya bari mu galabaita, Allah kada ya bari mu tozarta, Allah kada ya bari mu kunyata, Allah kada ya bari mu tsaraita, Allah kada ya bari mu kasa. Khalifa Allah ya kai rahama zuwa gare shi, hidimar da yawa alqur'ani da addini Allah ya ninninka alkhairansa. Ayyukan alheri da ya fara iyalai suka dora Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema. Irin arzikin da Allah ya wa halifa na kyakkyawan ambato bayan wafati, Allah kai mana irin wannan arzikin. Allah kai mana alfarmar da ainihin nasarar masu yi mana addu'a bayan mun koma zuwa gare ka. Ƙasashen musulmi da suke cike da jin raɗaɗi na abin da yake faruwa, Allah ta'ala ka wanke mana wannan bakin cikin. Ƙasar musulunci daular Iran, Allah mun roƙe ka, Allah ka kawo gudunmawarka a kanta. Allah ka taimaka musu, Allah ka agaza musu, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ɗora su akan daulolin kafirai da masu goyon bayan kafirci. Allah ka wargaza kafirci da masu goyon bayan kafirci. Allah ka rusa Amerika, Allah ka wargaza ta, Allah ka rusa Isra'ila, Allah ka kunyata ta, Allah ka ba su kunya a rayuwar duniya, Allah ka ba su kunya a rayuwar lahira. Dukkanin tattalin arzikinsu Allah ta'ala ka rusa musu. Allah ka biyo ta inda ba sa zato, Allah ka fito ta inda ba su zato ba. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alam tara kaifa marra ɗaya, tabbata da marra ɗaya. Faj'al.
Tabbatar. Allah ka rusa su, Allah ka wargaza su, Allah ka nuna mana ikonka mai girma a kansu. Alfarmar manzon Allah sallama, albarkacin Fatiha da salatul Fatihi. Allahumma arina ajaiba qudratika wa azaiba qudratika wa qahariyatika ala amrika wa ana wa awanaha wa ala isra'ila wa awanaha. Allahumma dammirhum wa mazikhum kullu mazakin bihaqqil fatihi lima ublika wal khatimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.